من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل وخمس صلوات فرض عين وهي كفاية لميت دون مين فروضها تكبير أربعا دعاء ونية سلام سر تبعة وكالصلاة الغسل دفن وكفن وتر كسوف إيد استسقاء سنن فجر رغيبة وتقرأ للزوال والفرع قراء أبدا وبالتبع ندب نفل مطلقا وأكدت تهية روحا تراويح تلت وقبل وتر مثل زهر أثر وبعد مغرب وبعد زهر. Fasalo ce wannan fasali ne. Wa hamsu salawatin faru ayyin, salloli guda biyar farillan aini ne. Sallah azahar, la'asar, magarba, isha, asuba, duk wannan salloli ne wanda suka faru aini. Wahaya ita sallah kifayatu faru kifaya ce limaitin, a yi ta ga wanda ya mutu, wato akan wanda suke rayayyu musulmi. In an samu wanda za su yi masa sallah shikenan sun wadatar, in ba a samu ba dukkan musulmi sun yi tarayya a laifi. Duna mayyin, ba kokonto a ciki ko magana da ba gaskiya ba. Fururuha farillan sallar janaza at-takabiru kabarbari arba'a guda huɗu shine farilla da biyu, wajibi na farko a sallar janaza. Kabarbari nan guda huɗu kowace a ciki farilla ce. Du'a sai kuma addu'a ga shi mamacin, ko da cewa ya alama ga lahu ko alamar hamhu ya wadata. Wani yatun sai kuma niyya, salamu sirrin sai sallama da ake boyewa ta biya da ya bi, wato sallamar da ake daga sallar janaza ba ɗagawa ake da ita ba, ana yin ta ne da ƙasƙanta murya. Wa kasalatul ghusl, wanke mamaci faru kifaya ne, kamar yadda yi masa sallah ake faru kifaya. Wajibi wanda ya mutu a samu wanda za su yi masa wanka. Dafanu haka nan binne shi, wakafan haka nan yi masa likafani. Witurun sallah ta wuturi, kusufun da sallar kusufin shamsu ɓuyar rana, idun haka nan sallar idi, nistisqa haka nan sallar neman shayar da ruwa sunan. Wayannan sallolin duk sunnoni ne. Fajru ragibatu, rakatul fajri sallah ce wadda take ragiba, an so aikatawa. Ragiba a masabar Malikawa ita ce sallar da yake ta fi daga nafila amma bata kai sunna ba, ladanta ya fi ladan nafila amma bai kai ladan sunna ba. Wata ƙuralin zawal, ita raka'atul fajr ana rama ta har zuwa karkatar rana daga tsakiya. Wanda bai samu ya raka'atul fajr ba to ana nema ya rama, an so ya rama bayan rana ta fito ta ɗan ɗaga, daga nan kuma zuwa rana ta karkata daga tsakiya. A masabar Malikawa ba wata nafila da suka ce a rama in ba ita raka'atul fajr ba. Wal farru sallah ta farilla kuwa yuqra abada, ana rama ta har abada. Wa bittawa kuma dole in za a rama a rama bisa jerantawa. Nudiba nafilun mutlaqan, an so yin nafila ko yaushe, a banda lokacin da aka karanta nafila kamar bayan an yi sallar la'asar har zuwa faduwar rana, ko bayan asuba, bayan fitowar alfijir har zuwa fitowar rana da ɗagawarta. A ukidat tahiyyatu, an ƙarfafa san tahiyyatul masjidi, gaisuwar ubangijin masallaci, ruhan da sallar walaha tarawihu sai sallar tarawih talat da tabi. Wa qabla wutirin, haka nan an so a shafa'i kafin a yi wutiri, misla zuhurin, inda aka so a yi sallar nafila kafin a zuhur asari ko kafin sallar la'asar. Wa ba'da magaribin, haka nan an so yin nafila bayan an yi sallar magarba. Malamai da yawa suka ce yin sallah a lokacin ita ce sallar da ake kira alwabina, salatul awwabina, sallar masu yawan komawa ga Allah. Wa ba'da zuhuri, haka nan an so bayan azhar. Fasalu, wato an so a yi nafila bayan sallar azhar. Fasalun, wannan fasali ne. Yusannu a sajdatani, an sunanta sujadu biyu linaqasi sunnatin, dan sababin tauyewar sunna ɗaya, aw sunan ko sunnoni da yawa. An sunanta a sujada biyu in aka tauye wa'annan sahawan da rafkan wafa. An sunanta a yi sujadar kuwa qabla salami, kafin a yi sallama, kafin a yi sallama. A in ukidat, idan dai suna ƙarfafawa ce wanda aka faɗa a baya guda takwas ɗin nan, sina ni shina ni kaza jimani wa haka za ta ani malzuma ne. Wa man yazid, wanda ya ƙara a sallarsa sawan da rafkanuwa, sajad ba'adu, sai sujada bayan Ya yi sallama kaza, shi ma fa in wanda ya ƙara ƙaƙƙarfa ce, suna ce wadda take ƙaƙƙarfa, ko ma da mantuwa ne ya ƙara abin da yake farilla. Wannan ƙasa gallib in warar, idan aka samu haɗuwar daɗi da rage, sai ka rinjayar da janibin ragin, ma'ana sai kai sujada ƙabali ba ba'adi ba. Yanda ake faɗa, guraren da ake sujada ta rafkanuwa guri tara ne. A cikin guraren nan tara, guri bakwai ana sujada ƙabli, guri biyu ana ba'adi. Inda ake sujada ƙablin shine wato naqasun muhaqqaqun, naqasun mashkukun, naqasun wa ziyadatun muhaqqaqani, naqasun wa ziyadatun mashkukani, taququn nuqsani wa shakku fi ziyada, taququ ziyada wa shakku fi nuqsani, taququ sahwi la yadri a zada am naqasa. To da a wayannan wuraren ana yin sujada qabli, shine naqasun muhaqqaqun, inda yake ya tabbatar da ya rage. Kama a sallah azhar a raka'a ta farko ya manta bai karatun sura ba, abin da ake karantawa bayan Fatiha bai karanta ba, to kuma ya tabbatar haka ɗin nan ya, to yanzu an samu abin da ake kira na kasun muhaqqaqo, shi yasa sai ya sujada qabli. Ko na kasun mashkuku, tauye wadda ake kokonto ta aku ko bata aku ba. Amma a sallah azhar din ya zama yana kokonto a raka'a ta farko ko a raka'a ta biyu ya karanta wani abu bayan Fatiha ko bai karanta ba, to shi ma dai a nan ana neman sa ya sujada qabli, ana neman sa ya sujada qabli. Sai na kasu ziyaratun muhaqqaqa ne, inda yake yayi ƙari yayi rage kuma duk ya tabbatar da yayi. Kamar a sallah azhar din a raka'a ta farko ya mance bai karanta abin da ake karantawa bayan Fatiha ba, kuma da ya sujada a maimakon ya miƙe sai ya mance ya tahiya, ya ƙara tahiya, to yanzu an samu naƙasun a wa ziyaratun muhaqqaqa ne, ya tabbatar kuma duk yayi haka din, to sai ya sujada qabli. Don naƙasun wa ziyaratun mashkuka ne, inda yake yana kokonto a cikin raka'a ta farkon ya rage sura ko bai rage ba, a raka'a ta farkon nan da yayi ya ƙara zama ko bai ƙara ba, to shi ma dai qabli zai yi. Sai ta ƙoƙo nusanu shakku fi ziyada, ya tabbata ya rage amma yana kokwanton ya ƙara ko bai ƙara ba, kamar ya tabbatar bai karatun sura ba bayan raka'a, bayan Fatiha a raka'a ta farko, kuma ya amma yana kokwanton ya ƙara zama a raka'a nan ta farko, ma'ana da ya sujada biyu ya zauna ya yi tahiya ko bai ƙara ba, to shi ma dai sai ya kabli. Sai na kasun wa ziyadatu mashkuk a ta haƙuƙu ziyadati wa shakku fi nuqsani, inda yake ya tabbatar da yayi ƙari amma yana kokwanton ya rage ko bai rage ba, to shi ma dai a nan duk kabli zai. Sai kuma ta haƙuƙu sa ladari a zada amna ƙasa, ya tabbatar da sallar tasa akwai rafkanuwa amma dai bai sani ba ƙari yayi ko rage yayi, to shi ma dai kabli zai. Wasu a guri biyu ko ake yin ba'adi, shine ziyada muhaqqaqa da ziyada mashkuka, daɗi da yake an tabbatar an yi da daɗin da ake kokwanton an yi ko ba a yi ba. Wasu da dukkan qabliya ma qurbi salam, idan ka mance ba kai qabli ba sai bayan kai sallama ka tuna, to sai ka riski sujadar nan qabli in dai ba a daɗe da yin sallama ba, in ba a daɗe da yin sallama ba, ko kuma ba kai tafiya da ta haura sahu uku ba. Amma kana sallama ba sai ka tashi kai tafiya da yake ta kai ta haura sahu uku, ko kuma an sami daɗewa kana inda kake, to wannan ƙablin ta tsere, ba dama ka riske ta. Amma kuma abin da yake akwai a sannan, idan ya zama ƙablin ta rattaba ne daga sunna uku ko fiye da sunna uku, sallah ta ɓaci. Amma daga sunna biyu ne ko sunna ɗaya, to wannan sallah ba ta ɓaci ba ko ba sai an zo da ita ba, inda nan gaba za a faɗa a babin abubuwan da ke ɓata sallah. Wasu rikil ba'adiyya, amma sujada ba'adi in ka mance ba kai ba sai daga baya ka tuna, to wannan zaka iya zuwa da ita, shine zaka iya riskarta walau min ba'di am, ko da sai da aka sami shekara bayan hucewarta, a bayan manta wata da kai da ita sannan ka tuna, to dai ka iya zuwa da ita. Ya milo hazain al-imam an muqtadi, liman yana ɗauke sujada qabli kamar yadda yake ɗauke sujada ba'di daga wanda yake mamu. Mamu in ya aikata abin da za a ce sai ya yi sujada qabli, ko ya aikata abin da za a ce sai ya yi sujada ba'di, matuƙar dai a san da ya aikata din yana bayan liman, to liman ya ɗauke masa. Wa badalat, sallah na ɓaci bi amdi na fil, idan yana sallah ya busa da gangan to sallah ta ɓaci. Yana sallah ya busa da bakinsa to sallah ta ɓaci. Aw kalam, ko ya ganganta magana da gairi islahi, ba dan gyaran sallah ba, amma idan dan gyaran sallah ne to sai in zancen ya haura biyar ne sallah take ɓaci. Wa bil mushkili an farin, sallah na ɓaci da duk abin da zai ɗauke masa hankali daga abin da yake farilla. Yana sallah ya zama yana jin fitsari, saboda jin fitsarin nan ya zama Bai sami ɗumanina ba ko bai sami itidali ba, to saboda saurin da yake yi, to sallah ta ɓaci. Wafil waqti a'id iza yusal. Idan ya zamo abin sunna ne, to wannan sai ka sake sallah a wakaci. Idan misali yana sallah a zahar, saboda yana jin fitsari, fitsari ya matse shi a raka'a ta farko ko raka'a ta biyu, bai iya zuwa da sura ba saboda saurin da yake, bai zo da abin da ake karantawa bayan Fatiha ba, to irin wannan sallar sa za a ce ya sake in dai lokaci bai riga ya fita ba. Wa hadasin, haka nan sallah na ɓaci da sababin zuwan kari a cikin sallah. Yana sallah sai alwalarsa ta warware, to shikenan sallah ta ɓaci. Wasu hawi zaidil misli, haka nan ƙara kamar sallar da rafkanuwa, yana sallah kamar asuba sai ya manta ya yi ta raka'a huɗu, to sallah ta ɓaci. Ko magarba ya ta raka'a shida, sallah ta ɓaci. Ko isha ko a azahar ko la'asar ya su raka'a takwas. Ƙaƙatin, haka nan ƙyaƙyata dariya a sallah ya ɓata sallah. Wa amni shobin, ko sha da gangan, yana sallah da gangan ya sha wani abu akale ko ya ci wani abu da gangan. Wasu sujadatin, ko ya ƙara sujada ko duk rukuni wanda yake fi'ili ya ƙara da gangan, to sallarsa ta ɓaci. Ƙai'in, ko da gangan ya jawo amai. Wa zikiri farre aƙalla min sittin. Hakanan inda yana sallah sai ya tuna ashe akwai wasu sallolin da ake bin sa wanda ba su haura shida ba, to sai a ce wannan wanda yake cikinta ta ɓaci. Ka zikirin ba'ari, kamar yana sallah sai ya tuna ashe a sallar da ya a baya ya rage wani abu, ya bar wani ɓangare na waccan sallar, to wannan da yake ciki ta ɓaci. Wa fauti qabliyi salasi sunani. Hakanan idan sujada qabli da ta hau kansa saboda barin sunnoni uku ta tsere, aka sami jinkiri bi fasli masjidin, ya zamo ya bar masallaci. Malamai da yawa suka ce a kuma a cikin masallacin ne in yi tafiyar da yake ta haura sahu uku, ka dulin zamani, kamar inda aka samu dadewa, ko da yana inda ya yi sallar, to shi ba dai sallar nan sai ta ɓaci. Kamar misali a yamance a sallar azahar bai zaman tsakiya ba, bai zama da ake a tsakiya ba, wato bayan raka'a biyu sai ya miƙe, bai tuna ba sai da ya gama miƙewa aka ce to sai ci gaba da sallah, in ya so ya zo da ƙabli. To kuma da ya sallah da ya zo ƙarshe sai ya manta ya sallama har aka daɗe sannan ya tuna. To yanzu wannan sallah ta azahar ta ɓaci, saboda nan an samu sunnoni uku, shine zama don tahiyar da kuma ita kanta tahiyar da kuma kabbarar da ake in an miƙe ko in za a miƙe, ya zama sun kai sunnoni uku kenan. Wasu tadrikin rukuna, idan ka bar abin da yake rukuni a cikin sallah sai ka dawo ka aikata shi, a matuƙar dai ba kai ruku'u a raka'ar da take bin wannan ba. Ka manta a sallah ba kai ruku'u ba sai ka tafi sujjada, haka sujjadin biyu, sai bayan da ka miƙe sai ka tuna ashe ma ba kai ruku'u ba. To yanzu abin da ake buƙata sai ka zo da ruku'un, sannan ka zo da sujjadun guda biyu, sannan ka miƙe ka ci gaba da zuwa da raka'a ta biyu. In ya so in kai sallama sai ka yi ba'adi, saboda a nan ƙari kai a sallarka. Bayan halar ruku'u, idan ya zamo har ruku'u ya tsare tsakaninka da ka riski wannan rukunin, ya zamo har ka yi ruku'u a raka'a da take bin ita wannan raka'a da ka bawa rukuni, fa algiza ta sahawi. To amma sannan abin da yake a kanka shine ka jefar da wadda kai rafkanuwar a ciki. Wal bina ya sai ƙarasa sallah shi ke sauƙaƙa a nan, wato sai ka ci gaba da sallar taka kamar cewa ita wannan wadda kai bawa rukunin ma ba ka yi ta ba. In ya so kuma a ƙarshe sai ka yi wato sai ka yi sujjada ba'adi, saboda ƙara wannan raka'ar da ta samu cika ba saboda ka bi mata rukuni. Ka fili man sallama, kamar yanda wanda ya sallama zai yi, lakin yuhrimu lil baqi, sai dai shi ana buƙatar sai ya kabara harama ya mi, wato mutum ne ya sallama sannan ya tuna cewa wani abu a cikin sallarsa ya bari, kamar wata raka'a daga cikin raka'o'in ya bar mata ruku'u ko ya bar mata sujjada. Sai dai shi da in ya tuna ɗin nan, in dai ba a sami daɗewa ba, to sai kabbara harama lil baqi dan kawo ragowar sallah. Waɗulul fasada mulzimu, amma in ya zama bai tuna ba sai da aka daɗe, to wannan ya lizumta a ce sallar tasa ta ɓaci. Man shaka fi rukunin, wanda ya kokonto a cikin rukuni bana alal yaqini, zai gini ne bisa sakankancewa. Wanda ya kokonto a cikin ya zo da rukuni ko bai zo da shi ba, to zai ɗauka kamar bai zo da shi ɗin ba. Wala sujudil ba'diyya, in ya so in ya gama sallar sai ya sujada ba'di, lakin kada bi yin naqasu mai fauti surati, sai dai tawaya kan bayyana a nan da cewa sura ta tsere. To fa kafal qabli, To a sannan sai ya zo da sujada ƙabli a sannan. Misali, a sallar azahar bayan ya tashi ga tsayuwar raka'a ta huɗu, sai ya tuna cewa ashe raka'a ta farko bai mata sujada ɗaya ba, ya zama kenan ta ɓaci. Ta ɓaci yanzu ita wannan ta koma ta hudun nan ta koma ita ce matsayin ta uku. Shi yasa in ya yi ta ba zai zauna ba, zai miƙe ya kawo wata a maimakon waccan ta farkon. Amma wannan wadda zai kawo, zai kawo ta ne Fatiha faƙat, ba zai sura a cikinta ba, ba zai sura a cikinta ba, saboda yana daga ƙa'ida a masaba cewa duk mai sallah shi kaɗai inda yana da raka'a biyu lafiyayyu a hannunsa to baya sake karanta sura, baya sake karanta sura. Shi yasa shi wannan sallah tasa ta zamo raka'a uku duk Fatiha faƙat ne, raka'a ɗaya ce Fatiha da sura. Shi yasa ashe ya rage sura, shi yasa gashi kuma ya ƙara waccan raka'ar da bata inganta ba saboda ya ban mata rukuni. Shi yasa yanzu a nan sai sujada kabuli, tunda an samu ijtima'u ziyadati wan naqasi, haɗuwar daɗi da rago. Li'an banau fi fi'ilin, domin lamarin da sha'anin ana yin gini ne a aiki wal ƙauli da faɗi ga wanda yake mai sallah irin wannan. Aikinsa ma zai ƙarasa ne, maganarsa ma zai ƙarasa ne, maganarsa ma zai ƙarasa ne. Shi yasa wannan raka'ar da zai zo da ita ita ce dai a maimakon ta huɗu. Shi yasa zai yi ta ne Fatiha faƙar, ba zai yi ta Fatiha da sura ba. Ya zama kenan ya bar sura a ɗaya daga cikin raka'o'in nasa. Ka zakir da walai dai ƙararrafa wa rukaba. Ina misali kamar wanda ya tuna zaman tsakiya alhali ya riga ya ɗaga hannayensa daga ƙas da gwiwoyinsa. Aha, to wannan sai ya ci gaba da sallah, in ya so a ƙarshe ya ƙabali, sai ya ƙabali kenan saboda barin zaman nan da kuma tahiyar da kuma kabbarar miƙewa. Yanzu kabbarar da ya ai wadda da zai yi ce zai yi ta ne saboda ɗagowa ga zaman da zai yi na karanta tahiya. La qabla za, banda inda ya tuna kafin wannan, lakin raja, a sannan sai ya dawo ya tahiyar, ba kuma ba wata sujjada da ta hau kansa, ba wata sujjada da ta hau kansa kenan in dai har ya dawo din. Idan wato sai da ya miƙe kuma ya ce bara ya dawo, to a nan akwai saɓani. Akwai wanda suka ce ma sallarsa gaba ɗaya ta ɓaci. Akwai wanda suka ce a'a ba ta ɓaci ba, amma kuma zai ba'adi saboda ƙara miƙe wannan dai. To alhamdulillah, sai mu tashi fasalin mai ɗin ƙura. Ai amma ai baiti 15 ko? Ina laifi.